Kai! Na ce al'ummar jihar Zamfara, shin kun san cewa gwamnan ku baya kishin ku, baya tare da ku, domin ya wanke kafarsa ya tafi ƙasar waje, ya hita batun ku, a ci gaba da kashe ku, ku kwana da yunwa ko a jikinsa? Shin jama'a, ko kun san cewa ya tafi ya kalli wasan ƙwallon dokin nan wanda ake kira polo? Shin jama'a, ko kun san ya kwashi dukiya al'umma naira miliyan 50 haka yi afka musu ice a sai ma dabbobi haƙi? A haɗa musu kasari mai kauri su sha. Babu wani ɗan siyasa wanda abin nan ishafa. Babu wani ɗan siyasa da i wanke kafa ya tafi sai shi. Mu kuma ga mana cikin yunwa, ana cikin duhulul wakati. To ba zai yiwu ba. Lalle buge-bugen nan da ice ina yi. To idan da ya buge-bugen da gaske ne, i dawo i shiga cikin kuye dajin jihar Zamfara ya buge-buge da masu buge rayuwar al'umma, suna buge dukiyoyinsu cikin aljihu. Idan iya haka nan ne za mu tabbatar buge-bugensa ya amfane mu. Amma ba zai yiwu ba i kwashi dukiyar al'umma iyo buge-bugen i tashi i fiyat ije Turai da shi da iyalansa suna dariya suna buga salfi. To ba zai yiwu ba. Wannan nauyi da Allah ya dora mana, in ba zai iya ba i faɗa mana sai a riƙa mai isabki. Fatan mu Allah ya dawo mana da mai girma Matawalle, domin shi ike son mu, ike tausan mu. Ko yaushe iya tare da mu, idan dariya ce tare muke yi, idan kuka ne tare muke. Billahi lazi haka ake son shugaba. Mun yi kewakka mai girma Matawalle, fatan mu ka dawo ka dora daga inda ka ɗaya. Fatan mu wannan burin naka na cewa kana son mu yi bacci da ido biyu, Allah ya kaddara. Na gode muku, kuma ni ne dai naku Rabson Comedian, tsohon ɗan shalin shi.
Subhanallah. Shikenan sai a buga mu a rediyo.